Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin wanda ya fi kowa kuɗi a cikin nahiya ko ƙasa ko duniya. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 124, yake cewa idan mutum ya mafarkin wani wanda ya fi kowa kuɗi a yanki ko a nahiya, to lallai haƙiƙa abin da zai faru da shi shine ƙila zai samu ko zai haɗu da wani mutum wanda yake za a yawan zaginsa, saboda yawanci kullu zu ni'matin mahsud, dukkan ma'aboci ni'ima abin yi hassada ne. Mai ƙila zai haɗu da wani mutum wanda za a yi ta zalunta sa, ana zagin shi ba da haƙƙinsa ba. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.